Ya jam'iyyar APC mai hamayya a jihar Kano ta ce tana maraba da 'yan jam'iyyar NNPP zuwa cikin ta, amma bisa sharaɗin ba za su kawo musu harkokin ƙungiya cikin jam'iyya ba. Wannan na zuwa ne yayin da rahotanni ke ci gaba da yawo cewa jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, zai koma APC, inda jam'iyyar a Kano ta ce ƙofar ta a buɗe take. Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyyar APC na Kano, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
A matsayin shugaban ƙasa shine a buɗa mutane su shigo cikin jam'iyya don a samu a ci zaɓe kuma a fahimtar da mutane halin da ake ciki. Sai muke jin raɗe-raɗin cewa jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, yana da sha'awar ya shigo jam'iyyar mu. Da haka muka gaya masa cewa muna goyon bayan shigowarsa, kuma mune masa lale marhaban da ya shigo cikin wannan jam'iyya tamu. Kuma muna tabbatar masa kowa zai samu hakkinsa yadda ya kamata a cikin jam'iyya. Kuma muna gaya 'yan jam'iyyar mu cewa su sani, musamman shugabanni na jam'iyya, an zaɓe su ne zuwa daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci. Muna tabbatar musu kowa yana nan akan shugabancinsa tun da har zuwa lokacin da mulkin su zai ƙare, wa'adin mulkin. In ya ƙare kuma, muna tabbatar da duka 'yan jam'iyya da sababbi da wa'anda suka shigo, kowa yana ba wani wanda ba dan mora ba dan bowa. Kowane irin mukami mutum yake so, ko na jam'iyya ko na mulki, ya zo ya shiga ya tsaya takara, wanda Allah ya bashi kuma shi kenan. Kuma muna gaya musu cewa jam'iyyar ba ƙungiya ba ce, saboda haka kada wani shigo wanda magana ƙungiya.
Me kake nufi kana cewa jam'iyyar ku ba ƙungiya ba ce?
Jam'iyya ce. A mutum zai shigo jam'iyya, shigo ya jam'iyya, ba a ƙungiya ba, kuma ba a kungiyance ba. Za mu zo muna jam'iyya, kana waccan ƙungiya, wannan yana waccan ƙungiya, wannan muna ga ba daidai ba ne, kuma jam'iyya tafiya ba za ta yiwu daidai ba.
Kana cewa su 'yan jam'iyya da masu riƙe da mukamai su kwantar da hankalinsu, kowa mukaminsa yana nan. Kuna da fargaba ne idan su Kwankwaso suka shigo za ku iya rasa mukamanku ne ko kuwa?
Ai ba zance rasa mukami, mutum ne an zaɓe ka wata gwamna, an zaɓe shekara 4, don wani ya shigo sai gwamna rasa mukamin su. Sai haka muke gaya wa shugabanni, ba mu sani ba ko wani zai ɗauka mun wasu shigo a tun da normally da yanda ake a siyasance sai a ce an bai wani kaso, an bai wani kaso. Muna ga lokaci ya wuce wannan. Ba hujja da za a zaɓe ni shekara 4, a shekara 3 sai a ce kuma an zo an rushe. Muna ganin da ake ta abubuwa ba litigation da abubuwa marasa daɗi.
Kawo yanzu kamar su Kwankwaso sun tuntuɓe ku a hukumance cewa gashi za su shigo jam'iyyar ku?
Shi sa na ce ai jita-jita ce. Mu kuma tun da 'yan siyasa ne ko muna son kowa ma ya shigo, muke ƙara kirawo su don su shigo su zuwa tafi tare.
Amma ba ka ga za a ce kamar kana ba su sharaɗi ne cewa mutum zai shigo ya ajiye ƙungiyarsa, kuma kuna neman jama'a amma kuma kana nema ka samu sharaɗi?
Eh, a jam'iyya muka ce ai ba a ƙungiya a cikin jam'iyya. Shikenan mun zo mun zauna, ai so ake ma zama uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Idan yanzu ni ne ƙungiya a jam'iyya, kai kai ƙungiya, wannan ya ƙungiya, anya za mu samu jituwa? Ka zo ka sa jan hula, ni na sa koriya, wancan ya sha anya.
Amma jar hular kuna fargabar sata ne? Wani zai ce a baya ma kun sa jar hular nan tunda dukkan
Sai muna fargaba mana tunda mun sa ta, ai mun ga masifar ta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.